Abdullahi ya ce, kaga mutumin da ya ziyarci kabarin Hussein, kaman zara Allah fi arshi, kamar wanda ya ziyarci Allah ne a sama al'arshinsa. Yanzu ba a maganan hajji, ba a maganan umra, ba a maganan yaƙi ba. Yanzu matsayinka ba ma a maganan kasantuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a magana ake kaman kaje kaga Allah. Wannan magana an samu ta a cikin Kamilu Ziyarat, sahaifa falle na 143, albab babi na at-tasi' wal khamsun, anna man zara al-Husayn kaman kana kaman zara Allah fi arshi. Waftarau, sannan suka kago, man zara qabra waladai Ali, wai duk mutumin da ya ziyarci kabarurukan ƴaƴayen nan guda biyu na Ali radiyallahu anhum, waye da waye kenan? Radiyallahu anhuma, kana lahu inda Allah ka 70 hijjatan mabrura. Girman wannan lada, yana da lada na hajji 70 wanda ba su cuɗanya da sabo ba a wurin Allah. Man zarahu wa bata indahu laila, shi ko mutumin da ya ziyara ya kuma kwana a wurin wannan kabari dare ɗaya, kana kaman zara Allah fi arshi, ladansa kamar mutumin da ya ziyarci Allah ne subhanahu wa ta'ala a cikin al'arshinsa. Wannan magana ta zo a cikin Furu'ul Kafi, Kitabul Hajj, babu fadl ziyarati Abul Hasan ar-Rida alaihi salam. Jama'a, wannan fa ita ce Shi'a, waɗannan su ne 'yan Shi'a. To mutumin da yake da wannan itiqadi, ta yaya zaka bashi auren ɗiyarka? Kaga kenan a aqidan 'yan Shi'a ka tafa fitukan ma zuwa hajji bai taso ba, har gara ka tafi ziyaran kabarin Hussein shi ma a cikin Ashura ya fi ka tafa fitukan ƙoƙarin zuwa hajji. To wannan abu wanda yake da wannan itiqadi da ƙuduri, ka ce wannan shine Islama? Har kuma wani ya tsammanin wai su suke mazidat. Shin waɗannan ƙare-ƙaren da ƙarace-ƙaracen sun tsayu a haka? Tanaqud, tufka da warwara. Rawau, sun rawaito a cikin wani littafi mai suna Qurbul Isnad, sahifa falle na 99 zuwa na 99 zuwa na 100, li Abdullahi al-Himyari, yana ɗaya daga cikin malamansu na ƙarni na uku. Sun rawaito an Hannan bin Sudayr, daga Hannan ɗan Sudayr, qal, ya ce, qultu li Abi Abdullahi alaihi salam, nace da Abu Abdullah, ma taqulu fi ziyarati qabr al-Husayn alaihi salam? Don Allah kai Abu Abdullah Ja'faru Sadiq kenan, me zaka ce da ni, in ji Hannan, game da ziyaran kabarin Hussein? Shin akwai wata lada ce, akwai wani lada da aka keɓe na falalan ziyara? Fa innahu balagana an ba'dikum annahu qala, domin labari ya zo mana daga wasunku a imma wai kunci ta'dilu hijjatan wa umra, wai ziyaran kabarin Hussein tana daidai da yin hajji da kuma umra. Don Allah Abu Abdullahi, ka taimake ni ka gaya mani girman lada da kuma matsayin ziyaran kabarin Hussein. Qal, sai Abu Abdullahi ya ce, Ja'far Sadiq, ma adha'afa hadha alhadith, a duniya babu abin da ya kai girman raunin wannan hadisi. A shin a baya kaɗan a nan wai ba Abu Abdullah ɗin ba ne wani mutum ya taso wanda ba a san kowaye ba, ya ce me za ka ce min game da ziyaran kabarin Hussein? Ya ce yana daidai da hajji ɗaya. Kana mamaki ne hajji biyu, mamaki kake yi sun kai huɗu, kana kai sun ma kai 70, mamaki kake to sun kai 1000 sau 1000, kai 2000 ma sau 1000. A kai ba ma haka ba, daidai da hajji da umra da ma yaƙi tare da manzon Allah da a'imma. Ba Abu Abdullahi kace an samu daga wurinsa ba?
To sai kuma gashi a cikin Qurbul Isnad ya ce wannan hadisin bab a duniya babu hadisin da ya kai wannan rauni. Ma ta'dilu hadha kullah, duk wannan tarkacen da kake faɗi bai kai ko ɗaya daga ciki ba. Walakin zuruhu wala tajfahu, sai dai ku ziyarci kabarin amma kada ku yi jafa'i, kada ku yi ce gona da iri. Fa innahu sayyidu shababi shuhada, domin shi Hussein shine shugaban matasan da suka yi shahada, wa sayyidu shababi ahli aljanna, kuma shine shugaban matasan gidan aljanna. Waye faɗi wannan magana? Abu Abdullah. Ashe kaga duk waɗancan abubuwa da ake cewa Abu Abdullah ya ce, Abu Abdullah ya ce, ba shi ya faɗa ba. Amma kuma yan shi'a sun yi riko da wannan a yau. Sai mutum ya ce maka to Allah ya kaddara sa don mu zani umra. In Allah ya kaddari ka tafi umran sai ka ta hange hange ba za ka gan shi ba. Wai ya tafi Iran, ya tafi karbun wa bala, wai ya tafi ziyarar kabarin Hussein. Ana fahimta? Qasimatu zuhuri shuyukh shi'a, karya gadon bayan malaman shi'a. Rawa hujjatuhumul Kulaini, hujja a wurin 'yan shi'a Ishaq bin Yaqub al-Kulaini, Muhammad bin Ishaq bin Yaqub al-Kulaini ya rawaito a cikin Furu'ul Kafi, Kitabu Zai wa Tajammul wal Muru'a, babu tazwiqil buyut, yana cewa an Abi Abdullahi alaihi salam qala, daga Abu Abdullahi ya ce qala amirul mu'minin alaihi salam, amirul mu'minin ya ce بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في هدم القبور. النبي يا أيكيني إن جاء علي رضي الله عنه ورن روش قبروروكا وكسر الصور، sannan da rusa hotuna. Aliyu ne aka samu daga gare shi radiyallahu anhu, ya ce annabi alaihi salatu wasalam ya aike ni da rushe wani kabari da aka daidaita shi ko aka ɗaga, sannan ya umurce ni da duk wani hoto da na gani shi ma in karya shi. To amma sai ka duba ga 'yan shi'a kabaruruka har ado ake mai, a sa fulawa, a ƙawata shi, a tafi ana salloli, sannan har ma wasiƙa akan sa mashi. Ina suke da wannan hadisi? Ba san shi ba ne. Wa ruwiya aida koko wa rawa aida, shi Kulaini ya sake rawaitowa an Abi Abdullahi alaihi salam qala, daga Abu Abdullahi ya ce qala amirul mu'minin alaihi salam, Aliyu ya ce radiyallahu an, بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى المدينة. النبي يا أيكيني زوا قريم مدينة، فقال سيج لا تدع صورة إلا محوتها، كركبر ونهوتو فاتي كشافش، ولا قبرا إلا سويته، كركبر وني قبري وند أكا دغا فاتي سيكا ديريتاشي، ولا كلبا إلا قتلته، كركبر وني كري فاتي سيكا كششي. To duk ba a san wannan riwayan ba ne. Wa shuyukhu shi'a, malaman rawafid, shabbahu baital makhluq, sun kamanta ɗakin bawa alqabr qabari bi baitil khaliq, da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce Ka'aba. Domin an ce wanda ya ziyarci kabari, kabari ko gidan wane ne? Gidan mutum ne bawa, ya fi matsayin wanda zai ziyarci ɗakin Allah. Shin akwai wani abu da za a kawo na mutum ɗan adam a ce ya fi na Allah? Shi ɗan adam waye ya halice shi? To sai aka ce a abun sau 2000 sau dubu, 2000 sau dubu. In dai haka ne kaga shikenan mutane sai su koma su tare gindin kabari. Ba mai tunanin ya je hajji, ba mai tunanin ya je umra.
Malamai muna fahimta? Malam ya ce wa aslu dinil islam, asalin addinin musulunci, an na'budu Allah wahda, mu bauci Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wala naj'ala lahu min khalqihi nidda, kada mu sanya masa kini daga cikin halittansa, wala kufuwan wala samiyya, kada mu sanya mashi tamka, kada mu kira wani da suna irin nasa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati. Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin sammai da ƙasa da abin da ke tsakankanin su, ka bauce shi ka yi haƙuri akan bautarsa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka san wani mutum mai suna irin sunan Allah? Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walam yakun lahu kufuwan ahad, wani kini tamka bai taɓa samu ba ya zamo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da ni da kai duk koma menene aikinka, kana da irinka. Kana da irinka a cikin aikinka, wani ya ɗaran maka a cikin aikinka, wani kuma ya kasa maka a cikin aikinka. Ko ma mecece sana'arka. To Allah subhanahu ta'ala babu wanda yake tarayya da shi cikin sifofinsa, babu wanda yake tarayya da shi cikin aikinsa, babu wanda yake tarayya da shi cikin iliminsa. Amma kai ɗanka misali, idan wanda ya san ka sosai, in yana iya ganin ɗanka a waje yana iya cewa wannan ɗan wane ne, saboda kana da kini ko tamka. Maganarka wani yana iya zuwa ya ce salamu alaikum malam wani, ka ce a ba shi barci da Allah ka yi haƙuri, wallahi maganar ku ce iri ɗaya. Shi Allah duk cikin aikin shi babu wanda ya tare da shi, ba a zati ba, ba a aiki ba, ba a cikin sifa ba. To ta ina ne aka samu a ce duk mutumin da ya ziyarci kabarin Husaini yana daidai da wanda ya ziyarci Allah cikin al'arshi? Wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya ce, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawata wurin sanya masa kishiya. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su waɗanda suka yi imani sun fi kowa tsananin ƙaunar Allah. Sannan kuma ya ƙwanƙwashi zukatan muminai. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina a'izzatin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna. To sannan kuma a ƙasa can ya mana bayanin wasu mutane sun shiga wuta saboda sun daidaita bayi da Allah. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Ai wallahi mun bace saboda mun daidaita ku da Allah. Wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna min al mu'minin. To amma a ce a'a, abin mutum har yafi na Allah sau 2000 sau dubu dubu sau 2000, kuma ka ce wannan shine addini. Faman sawwa bainal khaliqi wal makhluq, don mutumin da ya daidaita tsakanin mahalicci da bawa, fil hubbi cikin ƙaunarsa, aw al khawfi min, ko kuma tsoronsa, ka tsoraci mutum kamar tsoron Allah, ko ka ƙaunace shi kamar ƙaunar Allah, aw raja'i lah, ko kuma wurin kwaɗayin wani abu, fa huwa mushrikun kafir, wannan mushriki ne kafiri ne. An fahimta? As-su'alu ath-thalith wal arba'un, tambaya ta 43. Hal li ahadin haqqu at-tahlil wat-tahrim ghayri Allah fi i'tiqad shuyukh ash-shi'a? Shin wai wani mutum yana da haƙƙin halattawa da haramtawa koma bayan Allah a cikin i'tiqadin malaman Shi'a? Jim jawab na'am. So a wurin su eh.
Akwai wanda zai iya halatta maka ya haramta ma wanda yake kuma ba Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Faftara ala Abi Ja'far rahimahullahu annahu qala, sun kago daga Abu Ja'far wai ya ci wa hasha, ba zai yi wa faɗi wannan magana ba. Li'anna al-a'immata minna mufawwadun ilaihim, domin limamai daga cikinmu an miƙa masu al'amura, domin limamai daga cikinmu an sakan musu al'amura, fama a hallo fahuwa halal, abin da a imma suka halatta wannan shine halali, wa ma harramu fahuwa haram, abin da suka haramta wannan shine haramtacce. An samu wannan magana cikin Basairud Darajat. Babun fi anna ma fuwwida ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqad fuwwida ila al-a'imma. Babin yayi bayanin abin da aka danka wa annabi shi aka jibinta masa, to a'imma su ma suna daidai da manzon Allah a cikin wannan aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana ko fahimta malamai? Annabi alaihi salatu wasalam yana da haƙƙin halattawa da haƙƙin haramtawa ko babu? Na'am? Annabi yana da shi. Annabi yana da haƙƙin ya halatta ya haramta sallallahu alaihi wasallam. To baya ga Allah da manzonsa, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu, su suke da wannan haƙƙi. Baya ga su duk duniya ba wanda ya isa ya halatta maka haram, ya haramta maka halal, babu shi. Shi yasa Allah ya ga kafirai, innaman nasi'u ziyadatun yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Ana fahimta? To su sun ce a'a, a imma suna da daman su haramta ma, suna da daman su halatta ma. Waftaru ala rida, sun kago akan Abul Hasan Rida rahimahullahu annahu qala, wai ya ce wa hasha, ba kuma zai faɗa ba. Wannan magana ta zo a cikin Al'amali, sahifa falle na 253, al-majlisu 30 lil mufid. Wai al-Hasan Rida ya ce annasu abidun lana fi ta'a, su mutane bayinmu ne a cikin biyayya, mu ne za su wa biyayya. Wanda kai wa biyayya ko kai wa ta'a cikin halacci ko haramci ya zama kamar mai kenan, kamar Allah kenan a wurinka. Alqasima, mai karya gadon baya. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa da arna sun riƙi malamansu da masu bautansu allola koma bayan Allah. Wal Masih ibn Maryam, sun riƙi annabi Isa Allah subhanahu wa ta'ala koma bayan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba ko umurce su ba face sai dai su bauci Allah ɗaya. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbatar masa daga abin da suke tarin ya shi da shi. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalu wa hum fiha yaqtasimun, yana ba mu labarin ma'abuta wuta, za su ce ga sunan a ciki suna jayayya. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, wallahi ba mu zamo ba face a cikin ɓata bayyananna. Id nusawwikum bi rabbil alamin, a lokacin da muke daidaita ku da ubangijin halitta. Wa ma adallana illa almujrimun, ba kowa ya ɓatar da mu ba face mujrimai. Fama lana min shafi'in, yau ɗinnan ba mu da masu ceto, wala sadiqin hamim, ba mu da wani aboki majibinci na hannun dama. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin, da dai ka ce muna da maimaici ko za mu iya komawa duniya, wallahi da mun kasance daga cikin muminai. Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin.
Lallai a cikin haka akwai aya, amma da yawan mutane ba su kasance muminai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kaga duk waɗannan abu ne wanda suke bayani don mutumin da ka riƙa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai halatta maka ya haramta maka, kana tsoronsa kaman tsoron Allah, kana ƙaunansa kaman ƙaunar Allah, kana kwaɗayi daga wurinsa kaman yadda kake kwaɗayi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To malai ce wannan mushriki ne, kafiri. Wa qala Abu Abdullah rahimahullah. Abu Abdullah ya ce, amma wallahi, na rantse maku da Allah, in ji Abu Abdullah Ja'far Sadiq, ma da'awhum ila ibadati anfusihim. Amma wallah, ina rantse maku da Allah, ma da'awhum ila ibadati anfusihim, ba su kira su zuwa ga bautan kansu ba. Walau da'awhum ma ajabuhum, da sun kira su zuwa ga bautansu da ba su ansa kiran nasu ba. Walakin sai dai abin da ayat take nufi, ahallu lahum harama, sun halatta musu haram, wa harramu alaihim halala, sannan suka haramta musu halal, fa'abaduhum min haythu la yash'urun, sai suka bauce su ta inda su ma ba san bautar ba. Ana fahimta? As-su'alu ar-rabi'u wal arba'un, tambaya ta 44. Ayyuhuma yuqaddamu fi i'tiqadi shuyukh ash-shi'a? Wanne ne daga ciki za a gabatar a cikin i'tiqadin malaman shi'a? Ta'atullahi ta'ala, da'ar Allah subhanahu wa ta'ala, bin Allah ne za a gabatar? Aw ta'atu Ali radiyallahu an, koko a'a, ana gabatar da da'ar Aliyu ne akan bin Allah subhanahu wa ta'ala? Kai yanzu na tambaye ka, tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala, wanne ne ake gabatar da da'arsa? Allah subhanahu wa ta'ala. To duk duniya gaba ɗaya ka ɗauki koma waye a wurinka, tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wane ne ake gabatar da ɗa'arsa akan wani? Sallallahu. To yanzu maganar da muke fa ba da manzon Allah ba ne ake sallallahu. Tsakanin Aliyu da Allah, ɗa'ar wane ne ake gabatar da ita akan ta wani? Ana fahimta? To mu ji ansa daga bakin 'yan Shi'a. Jim jawab: ta'atu Ali radiyallahu an, ɗa'ar Aliyu ne ake gabatarwa. Na'udhu billahi mimman hadhihi aqidatu, muna tsoron, muna neman tsarin Allah daga mutumin da irin wannan ne aqidarsa. Yau da ba su jingina kansu da mu ba, ba za mu ta kumfan baki muna jiyoji ba. Amma jingina kansu da mu ne yasa muka jajirce wurin yi ma al'umma bayani. Su ga yadda suke, mu ma kuma ga yadda muke. Muna fahimta? Haythu iftarau bi anna Allah subhanahu qala, yadda suka kago suka ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man Arafa haqqa aliyin zaka wa tab. Duk mutumin da ya san haƙƙin Aliyu radiyallahu an, wannan ya tsarkaka ya kuma daɗaɗa. Wa man ankara haqqahu kafara wa khab. Don mutumin da ya musa haƙƙin Aliyu radiyallahu an, wannan ya kafirta kuma ya yi asara. Wai Allah ne ya ce, kaman kun san abin da muke cewa hadisul qudsi a wurinmu? Kun san magana ce ta Allah, amma waye rawaito ta? Annabi sallallahu. To su ma wai nan hadisul qudsi ne, wai Allah ne ya faɗi wannan. Duk mutumin da ya san haƙƙin Ali radiyallahu an, to wannan ya tsarkaka ya daɗaɗa. Mutumin da ya musa haƙƙinsa, wannan ya kafirta ya taɓe. To a saurara aji. Aqsamtu bi'izzati, na rantse da ɗaukaka ta, na rantse da buwayata, An udkhila aljannata man ata'ahu wa in asani. A saurari magana fa, Allah ne yake cewa. Wannan magana tana cikin Al-Fada'il, sunan littafi ne, taba al-matba'atu al-haidariyya bin Najf, a cikin sahifa ta 152, khabarul asqaf wa su'aluhu. In ka duba ƙarƙashin wannan zaka ga wannan magana. Wai Allah ya ce, aqsamtu bi'izzati, na rantsi da ɗaukaka ta da buwayata da gawurtata, an udkhila aljannata man ata'a, don mutumin da yayi wa Aliyu ta'a wallahi zan shigar da shi aljanna, wa in asani, ko da ni ya saba mani. Waye ya faɗi wannan magana? Allah ne subhanahu ta'ala ya ce duk wanda ya bi Aliyu zai shigar da shi ina? Ko da ko ya ma'anan maganar, idan mutum ya sha giya, ya cace, ya shirka, ya komai, inda ya bi Aliyu ya kwanta. In mutum ya kasance mushriki, mulhidi, zindiki, bai yadda da Allah ba, inda ya bi Aliyu, an fahimci wannan? To ya shiga aljanna. A wata riwaya wani mutum ya zo ya samu Abu Abdullah, ina tunani in shaidan bai mantar da ni ba, sai ce sau da yawa mutum daga cikinmu akan samu ya sha giya, ya yi zina, ya cace, ya cuci al'umma, ya yi ƙarya, amma za ka samu zuciyar shi cike da son Aliyu. Sai ce a ta ai kada ya damu, sannan na Aliyu ya ɗauke duk waɗannan zunubai gaba ɗaya. Wa aqsamtu bi'izzati, na rantse da buwayata. Wane ne ke wannan rantsuwa? Subhanahu ta'ala. An udkhila an-nara man asa, wallahi duk mutumin da ya saba masa sai na shigar da shi wuta, wa in ata'ani, ko da ni ya mani da'a. Wannan fa ita ce shi'a, waɗannan su ne 'yan shi'a. To ka gaya mani me ya haɗa su da musulmai? Har ma kuma wai ba ma musuluncin ba kaɗai, wai su ne ma suke kan ma asali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da da'awa ta zo, duk musulmi in dai musulmi ne ya yadda ba in ma ka haɗa annabi da Aliyu sallallahu alaihi wasallam, kamar ka haɗa takobi ne da ainihin katako, ka ce ai wannan takobin ya fi wannan katakon kaifi. Misalin zai haɗu? In za ka haɗa kaifin takobi da me ya kamata ka haɗa shi? Da wuƙa ko duk wani abu mai yanka. To ya sai ka zo ka ce wallahi takobin nan ya fi wannan sandan kaifi, sai mu ɗauke ka mahbul mato, baka da hankali ma, saboda misalin ma bai yi ba. An fahimci wannan? To annabi alaihi salatu wa lokacin da aka ce wa anzir ashirataka alaqrabin, sai ya kira Fatima radiyallahu anha, ya kira Abbas radiyallahu anhu kawunsa, ya kira Safiya baffarsa, ‘yar uwar mahaifinsa, ya ce to ga abin da Allah ya ce, idan kuka bi ni kun shiga aljanna, amma idan kuka bauɗe mani babu abin da zan iya tsinana muku gaban Allah. Wannan faɗi ya saci wancan kawunsa, wannan baffarsa. To ina ga kuma wani mutum ya ce maka wai a'a, wai wanda ya bi Aliyu ko ya saɓi Allah ɗan aljanna ne, wanda kuma ya saɓa mishi ko da ya bi Allah ɗan wuta ne. To Aliyu a wannan magana radiyallahu anhu me matsayinsa kenan? Ya zama Allah. Tunda Allah an ce wallahu wa rasuluhu haqqo in kanu, Allah da manzansa su ne ake yardarwa in mutane sun kasance mu'mini. To kai ka ce a'a, in dai ka bi Aliyu ko ka saɓi Allah ka shiga aljanna, in kuma ka saɓa ma Aliyu duk bautarka da Allah kai dan wuta ne. Wannan shine dalilin da yasa kaji suna cewa duk sahabbai kafirai.
Saboda wannan riwaya. Mu koma kan karatu. As-su'alul khamis wal arba'un. Tambaya ta 45. Ma i'tiqadu shuyukh ash-shi'a fi turabi wa tin qabr al-Husayn radiyallahu anhu. Menene i'tiqad na malaman rawafi cikin ƙasa da yumɓu na kabarin Husayn radiyallahu anhu? Ƙasar kabarin Husayn, yumɓu ƙasan, menene suke ƙudurtawa? Jim jawab. Iftara sun ƙago. Inna turaba, lallai ƙasa, watina, da yumɓun ƙasan ƙabrin Husayn, na Husayn radiyallahu an, shifa'un min kulli da, waraka ce ga dukkanin wata cuta. Wannan magana an samo ta cikin Biharul Anwar. Riwaya an turbatul Husayn radiyallahu an wa fadliha wa adabi akliha. Kasan suna cin ta ma? Eh, suna ci, Alhaji Haruna. In zaka ci hadda ladubba ma, inda kasan zaka sallah sai ka yi ɗahara, ka yi wani, sannan ka zauna ka ta ci. A shin sallah in zaka zo masallaci ba sai ka yi ɗahara ba? Bayan ka yi ɗahara sannan ka yi me? Sannan in ka zo ina kake fuskanta? To ita ma ƙasar tana da ladubbancinta, sai ka kasance kan ɗahara sannan ka ta kwakur kwakur kwakur. Shi yasa har kullum nake so ku riƙe maganar Sheikh Islam rahimahullah: la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal murwa. Dan shi'a bai zama dan shi'a sai ya rasa hankali, ya zare, sannan ba kunya tattare da shi da fitsara, sannan ka kalle shi ya ce dan shi'a ne.
Ko wannan karatun da ake a malam mutum ya cewa Allah abokan Allah ne, wallahi sai
Ya tabbatar da cewa Allah na da abokanai. To ka gani,
sanin na gani.
ana fahimta? Wai abokan Allah wai su ne a imma fa, iyazan billah. Allah ka ce yana da aboki, wannan magana ya matsayinta take? Da Allah ku koma wurin malaman tauhidi ku ce su auna mu gani a skeli ya wannan magana. Waftara sun kago inna Allah ja'ala turbata jadd al-Husayn alaihi salam shifa'an min kulli da. Lallai Allah ya sanya kabarin kakana Husaini waraka ce daga dukkanin wata cuta, wa amanan min kulli khawf, sannan kuma aminci ne ga duk wani tsoro. Akwai wannan amincin kuma muga wasu sun tafi lahira. Ana fahimta? Ƙasan ne ba a ci ba ko kuwa a ya abun yake? Wannan magana an samu ta cikin Al'amali, sahifa ta 318. Waftarau ala Abi Abdullahi annahu qala, sun kago daga Abu Abdullahi ya ce hanniku auladakum. In an ce tahnik shine sanya wa yaro suna da kuma tauna dabino a bashi, shine tahnik. To suka ce su a wurinsu idan aka yi haihuwa ba da dabino irin yadda manzon Allah ya yi za ku yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda za ku yi, hanniku auladakum bi turbatil Husaini alaihi salam, ku sanya wa ‘'ya'yayenku ƙasa ta turɓayan ƙabarin Hussein, fa innahu aman, wannan aminci ne ga dukkanin tsoro da fitina. Wannan magana ta cikin Kamilu Ziyarat, sahifa falle na 254. Ta'aruf, cin karo. Nasu sun manta. Faftarau ala Abdullahi ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, sun kago sun manta cewa Abu Abdullah ya ci a cikin Kamilu Ziyarat in kuma abin mamaki littafi ɗaya zai ta maganganu biyu. A cikin sahifa na 49, Fadlul Furat wa shurbuhu wal ghuslu fi, wai Abu Abdullah ya ce fahanniku auladakum bima'il Furat.
Ku sanya wa ‘'ya'yayanku wannan ruwa da ake ce da shi ruwan Furati, ku ba su su sha. Kaga anan an yi maganar ruwa ne, can kuma an yi maganar ƙasa, kuma don littafi ɗaya. Ana fahimta? Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, limamin su mafi girma Khomeini, kun waye shi ko? Wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasa tsaida adalci a doron duniya, kuma ya ƙara da cewa Annabi duk irin abin nan da ke faruwa a duniya kai ne Allah zai kama da laifi, saboda ka gaza, amma Allah zai turo wanda zai zo ya ɗauki gabaran wannan al'umma. Khomeini kun tuna shi ko? Wanda ya mutu da ya shekara 4. An gane? To ga abin da yake cewa wala yulhaqu bihi tinun ghayru qabri, babu ƙasar wani mutum ko ƙasar wani ƙabari da za a iya riskar da ita da ƙabarin Hussein. A saurari magana tana da girma. Manzon Allah bai ba wani abu bane su sallam a wurin Khomeini. Ba Khomeini bai ɗauki Annabi wani abu ba sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wala yulhaqu bihi tinun ghayru qabri, ba za a riskar da turbayan wani kabari da kabarin Husaini ba. Bi ma'ana duk wata ƙasa kar ka haɗa ta da ƙasan Husaini. An fahimta? Kai ba ma ƙasa ba, hatta qabran nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wal a'imma alaihi musallam ala al-aqwa, hatta ƙasar kabarin Annabi kar ka haɗa ta da kabarin ƙasan Husaini, domin ta Husaini ta fi ta Annabi girma da daraja. Na a'imma ma kar ka ɗauko ka haɗa da na Husaini, saboda na Husaini ya fi na manzon Allah, ya fi na a'imma sallallahu. Waye faɗi wannan magana? Khomeini. Kenan kaga kabarin Husaini ya fi kabarin wa kenan? Sallallahu. Shi ma Husaini kanshi ya fi wa kenan? Tunda Husaini shi wane ne ga manzon Allah sallallahu. To an taɓa samun jika in ba a samu kaka ba? Ashe duk bazan da jika zai da bazan waye? To ya zama na cewa kakan yanzu shi ba wata bane, amma fa auren zuwa. Wannan magana ya faɗe ta ne a cikin Makarimul Akhlaq, sahifa fale na 415. As-su'alu sadis wal arba'un, tambaya ta 46: hal yaqulu shuyukh ash-shi'a bil istinfa' bid-du'a bit-talasim? Shin malaman Shi'a sukan ce ana iya amfanuwa da yin addu'a da ƙulumboto? Warumuz da wasu tambura, jam'u rams, wancan talsam, wal istighathati bil majhul, sannan kana iya neman agaji da wanda bai san ka ba, kai ma baka san shi ba. Shin suna faɗin irin wannan magana? An san kulumboto ai, ka haɗa wancan da wannan, ka haɗo wannan da wannan, da kuma wasu irin sakandami a jacan a jana, da kuma neman agaji da wanda baka san shi ba, bai san ka ba. Ana iya yin haka? Jim, na'am, eh, za a iya yi. A shi an ci ana iya yin addu'a da ƙulumboto, sannan da tambura, sannan kuma da neman agajin wanda baka taɓa ganin shi ba, bai san kamanninka ba, kai ma baka san launinsa ba. Amma a wurin zuwa ne ne? Wa min amsilati dhalik, daga cikin misalan haka, iftira'uhum, ƙagowarsu, bi anna hirza amiril mu'minin Ali radiyallahu an. Alhirz wai kariya, alhirz kariya wai na Ali radiyallahu an lil mashur, ga mutumin da yake gudun sihiri ko wanda aka yi wa sihirin, gashi kamar haka, wai wannan kariya ne na Imamu Ali radiyallahu an. An fahimta? In ma amma wani mutum sihiri, ka rubuta wannan ka bashi kawai, shikenan sihirin ya warware. In kuma kai kana tsoron ai maka sihirin ne, to ka rubuta wannan shikenan. Amma ban ji suwaye huwa gashi: Bismillahir rahmanir rahim, ayyukanush ayyukanush urshush At nit nit nit. Malam kada ni kaji murya ta mata shaƙe saboda ƙoƙarin ya kito abin yadda yake. Saboda ayyuka uku nake yi, kunne na yaji me zan faɗa, idan na kallo, sannan makogaran na ƙoƙarin kamo harufan yaya suke. Shi yasa kaji muryar ta shaƙe saboda girman sakandamin. Ya musaitirun firyasinun ma wa ma sa ma sawiya titasha losh khitush mushfiqish musha sa'ush auti uinush liyushfitush kai ma ka ce hoshu hosh. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Makarimul Akhlaq. Magana can da muka faɗo ta Khomeini ta zo a cikin Tahrirul Wasila ne, Kitabul At'imati wal Ashriba, Alqawlu fi ghairi al-halwa. Amma wannan sakandamin na Imamu Ali ya zo ne a cikin Makarimul Akhlaq, sahifa falle na 415. Shi yasa kuke ganin galibi akwai wani zobe da suke zuwa da shi. An gaya mani sunan shi, wani wanda ya bar shi an ya gaya mani. Zaka ga zane ne haka da wasu abubuwa daban-daban. A ikirarin su, in dai ka sanya wannan zobe, duk irin abin da za a yi babu yadda za a yi abin nan sai ka sha. To waɗanda kuma suka koma ga Allah su zoben ba sa ba ne ko ya ne? Ni ban gane ba. Ka lura duk ɗan shi'a na duniyan nan, inda ya riƙa shi'ancin ya zanto hankalin shi ya kau, ba shi da mutuncin wanda ya riƙe shi'an ya zurfi, ka duba hannun shi zaka ga zobe, zaka ga azurfan tana da faɗi, in ka kalla ka saci kallo zaka ga zane da wasu abubuwa. Wai hatimin Aliyu ina jin suke kiransa. Na? Akwai hifzi ko? Hirzi, kariya. Irin na masu kama da cultism din na irin yan, shi yasa muka ce wajhu shaba akwai alaka tsakanin su da yan Yahudawa. Saboda ka san akwai zoben da yan cult suke baka, wai in ka ga yana walkatawa, yana flashing, yana haske, to maza ka ba wurin ana neman ka. Wai in ma jirgi ne ka sanya kafa ka haka dasa duwawunka ka zauna ka ga yana maza tashi, jirgin zai faɗi. To shi ma wannan abu in ka sa wai shikenan kawai. Idal makhawif lahazatka uyunuha, idal inayatu lahazatka uyunuha, nam fal makhawif kulluhunna amam. Ina tauhidi ana? Waftaru sun kago ala Ali radiyallahu an, wai daga Aliyu ya ci annahu qala man dalla minkum fi safar, don mutumin da ya ɓace daga cikinku a cikin wata tafiya, aw khafa ala nafsi, ko ya jiye wa kansa tsoro, falyunadi, kawai ya ta kira, ya Salihu aghithni, ya Salihu aghithni, ya Salih, ya ta kira. To shi Salihun nawa ne? Wai bari ka ji magana. Fa inna fi ikhwanikum min aljinni jinniyan yusamma Saliha. Domin a cikin ƴan uwanku aljanu akwai wani mutum sunan shi Salih. To wai kaga neman taimako da wanda baka sani ba kenan bai san ka ba. Eh, in ka zo kaga abu kai ka ya Salihu Salihu ka ta kira, zaka sha. To muku abin da Qur'ani ya ce mana, allazina idza asabatuhum musibatun qalu ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika, su ne shiryayyu waɗannan, su ne shiryayyu, su ne suke da wani addu'a daga Allah da rahama. Amma sai aka ce to in ma kiran ne ba, shin zaka kira wanda ka sani ne ko wanda baka sani ba? A to shi fa wannan kawai cikin aljanu ne akwai Salihu. An fahimta malamai? Wannan magana ta zo a cikin Al-Khisal, babul wahid ila al-mi'a, alamu amir al-mu'minin, at-ta'liq rataya. Qala Allahu 'anil mushrikin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce game da mushrikai, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jin. Yadda al'amari yake, akwai wasu mazaje daga cikin mutane waɗanda suke neman tsarin wasu mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai su ƙara wa aljanin ɗagawa.
Farawal Qummi, Qummi ya rawaito anna Aba Ja'far rahimahullahu qala, wa ya Abu Ja'far ya ce, kana ar-rajulu yantaliqu ila al-kahin, mutun yakan tafi zuwa wurin boka, alladhi yuhi ilaihi ash-shaytanu fayaqul, wanda shi'ani yake masa wahayi sai ya ce da shi, qul li shaytanik, ka ce wa shaytaninka, fulanun qad aadha bik, lallai wane ya nemi tsari da kai. Wai Abu Ja'far yana cewa mutum yakan je wurin boka, idan ya tafi wurin bokan da shaidani yake masa wahayi, sai shi mutumin da ya je neman taimako wurin bokan sai ya ce da bokan, da Allah ka ce da shaidanin ka na zo ina neman agaji, don Allah ya taimake ni, ni ne wane, ka shigar da ni. Shi wannan boka sai ya gaya wa aljanu in sun zo, to wane dan wane ya zo nan ya ce yana neman taimako a wurin ka taimake shi. Wa qala al-Faid al-Kashani, Faid al-Kashani ya ce, fazadu al-jinna bi isti'azatihim bihim kibran wa utuwa, sai su ƙara ma aljanu saboda neman ɗagawa, neman agaji da garkuwa da kariya da suke yi da wannan aljanun, sai su ƙara musu girman kai da kuma ƙetare iyaka. To ina tunanin a nan ne za mu kwana. Umuman dai abin da muke so mu gane, wannan ita ce Shi'a, waɗannan kuma su ne 'yan Shi'a, waɗancan kuma su ne malaman Shi'a. Kaga in abu ya zamo haka, irin wannan ba zai nemi aure ka bashi ba. Hodda in ba ta zama ittirariyan ba, wacce ke ba yadda ka iya yi akan lalura, shine za ka yi mu'amala da ɗan Shi'a. Amma babu ta inda muka haɗu, kuma ba za mu daina ce da su ba musulmai ba har sai sun yarda da musulunci da kuma imanin sahabbai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Na kabarin Hussein radiyallahu anhu, suna da yaƙin cewa nan ne kabarin yake.
Na'am. To shine abin tambaya. Yau rana ne da ake neman taimako. Da ya shafi kabarin Husaini akwai zantuttuka sama da 40. Zantuttuka sama da 40. Babu wanda ya san inda Husaini yake radiyallahu anhu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum salam. Muna fahimta? Wato sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba ma tabbacin kabarin Husainin ga inda yake. Mun fahimta? Na'am.
Na ce duk wayannan kalmomin da ake amfani da ba su da fasara kenan.
A yau malam inda suna da fassara ina ma suka haɗu? Ni karanta su ma ya mani wahala bare fassara. Muna fahimta? Jama'a akwai littafi da za mu fara shi a markaz ranar Asabar ta saman Allah ya kai mu, Adda'u wad-Dawa, ga waɗanda ba su ya buga ya cin an zo da shi. Kuma gobe ɗin ma insha Allah za a kai shi markaz. Don haka in mun kammala Wajhu Shaba shine littafin da za mu sanya kai tsayen Allah ya so ya yadda. Don haka sai a yi ƙoƙari a same shi domin wato yana tattauna matsalolin da muke ciki a yau. Na'am. Wa alaikum salam. Ba larabci ba ne. To, ai shi an cin kenan malam. Kaga wato suna ma so su ce Aliyu mushriki ne. Allah ya mana tsari. Na'am. Akwai tambaya game da abin da aka karanta malamai? Na'am.
Kan maganin da suke cewa shi idan kai ma Aliyu da'a ka saba ma Allah.
Na'am. Eh.
Shin shi kansa ina ganin ai kamar su ma sun saba ma Aliyu kenan, shi ma sun saba ma Allah.
Eh. Ai su wannan bai dame su ba. Bai dame su ba. Na'am. Ga wannan malam. Salam. Na'am. Wasiƙu da fulawa da furanni. To malam tun da ni ban taɓa yin Shi'a ba. Na'am. Eh. Sai ka ga wasu abu a baki. Na'am.
Wai wasiƙa ce. Ai abin kashi da kashi ne, akwai na a ƙeya. Eh, na'am. Sannan wani a hannu, wani a baki. Wannan duk ba zai yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya mai tsarki.
Wannan kaga wannan ba kabarukan da yake zuwa ne ba. Ba faɗin Allah na da.
Subhanahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.